I say H hip hop. I say H hip hop.
Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka bayan ciki muke ta kariyar jiki, da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu green, mu arewa za mu dinga ba ku feeling.
Okay, to assalamu alaikum masu kallo cikin wani sabon shirin namu kenan dai wata na H hip hop, inda muke cikin garin Dosso, a Doson ma watan cikin ƙasar Niger yau, inda za mu kawo muku artist inda za ku gani a cikin wannan shirin. Sannan kuma kada dai fa kuma tafa akwai abin da muke cewa taga, inda za mu leƙa watan kwararo kun ga waɗanda ba suke da basira ba su taɓa yin wani bidiyo wanda su ma ya kamata a ganin. Sannan dai fa akwai kuma abin da muke cewa ɗan tsokaci daidai a cikin wannan shirin fa, shi ma daidai za ku je ku ji, amma ku zauna a gaban talabijin inda wannan shirin zai fara. Sunana Aminu Abba Umar AK Barakina. Mai da me za mu fara tukun? Da dama zan ce ne ko da yaya zan ce ne?
Alhamdulillah, da dama, da dama mutumina.
Alhamdulillah, kuna ta kiran da dama, bana jin ana cewa da hagu.
A ba a ce da hagu ba da.
Sai dai dama kenan.
Sai dai dama, sai dai dama.
To a masu kallo dai yanzu dai yau dai muna tare da Barakina, ɗaya daga cikin manyan artist ɗin da suke na hip hop artist a cikin watan Niger, wanda suke dukan ko ina da ko ina ake ji da su kenan ko.
Gaskiya, eh eh.
Kuma na san dama kun jima kuna kallon sa cikin shirin a zafafan waƙoƙi guda 10. To yau muna tare da Barakina ne inda zai ba mu ɗan tarihinsa, mu ji ina aka haife shi, ina ya tashi da a cikin wannan shirin fa na yau din. Kuma fa wannan waƙoƙin na hip hop, saboda ka san da ni abin da ya fara ban mamaki ko kuma in ce ma ya burge ni a Niger, kai ka san tun a tarihin da zaka ga cewa waƙoƙinsu na daban ne.
Mm. Mhm. Mm.
To amma sai na ga ɗan ƙanƙanin lokaci fa hip hop ne ma yake, ka gane, ya daddanne waɗansu abubuwa a cikin Nijar ɗin ma.
Eh. Ya tattaushe komi, eh.
Kai ya aka kama fara kai, me janyo hankalinka kai ma aka fara hip hop?
Eh to, ni da na tashi ma ina son waƙa sosai. Da nake tun ƙarami na ma ina son waƙa sosai. Kenan ana nan ana nan kawai ina ganin mutane suna yi. Ina sauraron, ina da wani artist kina na Niger wanda ya rasu yanzu, Adams Junior.
Okay.
Don na fi sauraron waƙoƙin shi a da. Sai wata sahiya kawai na tashi na ce to ni ma me yasa bana rubuta ba in ga in ina iya sarrafa in ɗan gwada.
Kai ma bari ka ɗan gwada. Eh, ka gani ya zai abu, eh.
Eh, daga gwada kawai muka zarce.
Shikenan.
Eh, sai aka fara rap yanzu.
Eh, sai aka fara rap. To wani waƙa aka ma fara irin na farko da aka fara sanin ka da shi?
Eh, ni da a farin da mu uku ne da muka fara ta. A nan Niamey da muna cikin group da ake ce ma Suruwan ƙungiya, mu uku.
Ok, da kuna cikin group ne na ƙungiya. Eh.
Kenan ana nan zuwa ni da na je Maraɗi sai muka rabu da su daga nan. Na je can na ci gaba da karatuna. Da na je Damagaram kuma na gamu da wani abokina muka yi group kina na biyu wanda ake ce ma Wali Jam.
Eh.
Ni da shi muka fara har album guda muka yi. Eh, Baba Nosif sunan shi.
Na gane.
Yanzu da na ida karatun can na bisa kan Damagaram, shi Baba dama yana son harkar producer, harkar studio, sai ci gaba da harkar studio shi, amma yanzu yana waƙa.
Eh.
Ni kuma sai na koma kote na ce bari in yi album guda na ni kaɗai in ga me zai ba da.
Eh. Gaskiya.
To daga wannan album kin ne dai gaskiya Allah abubuwa duka suka buɗe.
Sai abubuwa suka buɗe, mutane suka fara jin ka, har ma aka zo aka fara kallon ka a cikin shirin wannan a zafafan waƙoƙi guda 10.
Eh, mutane sosai aka fara kallo na gaskiya, eh. Zazafa goma gaskiya, eh.
Yawa, da countdown, da countdown.
Eh, calm down.
Hey, you know. Kasan mutanen ku suna son wannan abubuwa da ake.
Yeah, suna sosai sosai.
To akwai wata waƙa guda ɗaya a ya isan ni fa ina ganin cewa da kai Allah ya isan ne sai Allah ya biya maka bukatan ka ya nuna maka, ko ba haka ba ne? Sai wakan ta fara yawo, amma na zan ce kamar ka samu matsala da wakan daga farko.
Gaskiya tana ciki. Eh, mutane ne ke hira matsala mai ni ban samu matsala ko guda ba da ita.
Haba.
Ban samu matsala ko guda da ita lalle.
Akan ce wai da kai waƙan ma ka gane a da Faransa.
Police, police, mu nan police ne muke cewa.
Ok, duk dai police ɗin ne.
Eh, amma ban samu matsala ba ko guda bisa kan wannan waƙa.
Ok, amma sun ji saƙon.
Matsala ba.
To waƙan ne ta baka suna ko wani waƙan ne?
Eh, gaskiya tana cikin waƙoƙin da suka ɗaukaka ni ƙwarai paske an hi kallon ta a YouTube yanzu.
Ok, an fi kallon ta.
Ta hi ta hi ta hi kallo a YouTube.
Dan saboda ka san tunda muka saka ta a zafafa, in zaka je ka duba zaka ga cewa cikin wanda suka kalle ta maza ga Najeriya da can waje sun fi yawa, saboda an ganta a cikin shirin zafafa.
Eh eh. Eh eh eh. An ganta a ciki sosai sosai.
Eh, kuma kullum ana ta ganin.
Ana ta
Sai mutane suka fara zuwa neman mawaƙa su ga wane ne tukuna Barakina da sauran su.
gaskiya. Eh, gaskiya, gaskiya.
Okay, A masu kallo, muna tare da ku cikin wannan shirin namu kenan dai na Hip Hop, inda muke tare da Barakina aka kai me naka ne?
Bawan Allah.
Aka Bawan Allah.
Aka Bawan Allah, aka Sarkin, aka Sarkin, Aka Oga.
Na gode. Aka Na gode da shi.
Yawa gare su.
Ku zauna a gaban talabijin, za mu dan hutu rabin lokaci, kuma mun je mu dawo za mu ci gaba dan tattauna da Barakina cikin wani shirin. Kad dai fa kuma ta fa Nomis G aka the House Rapper aka the House Hip Hop Ambassador.
Album kina na farin da ake ce ma Kai Ba Kowa.
Kai Ba Kowa Ba ne.
Eh.
Eh, da wa kake to?
A da kowa ma nake.
Da kowa din?
Da kowa nake. Kowa ma ba kowa ba ne a Hausa, ka gane?
Gaskiya ne, kuma dama a duniya kowa din ma ba kowa ba ne.
Shine. Ba kowa, shine, cikin Hausa kenan.
Saboda waɗansu suna can suna ji da kansu, suna ganin suna da kuɗi, suna ganin za su iya saya musu, duk za su gama yadda za su gane ba kowa ba ne din, su ma sai an cafki rayuwarsu.
Yawa. Merci. Aha. Eh, sai a maida su cikin ƙasa duka su gane da su ma ba kowa ba ne.
Eh, yawa cikin ƙasa sai su gane cewa su ma ba kowa ba ne.
Hausa kenan.
Wannan ma fa sako ne babba ma, ka gane?
A gaskiya babban sako ne, babban sako ne.
Eh, shine yauwa.
Kenan ba premier album kina shine Kai Ba Kowa Ba ne wanda na yi, to cikin shi ne aka samu Hawan Allah Ya Isa. Kenan deja sha na yi vernissage cikin shi a Yamai. Na yi shi ba a Yamai ba, a ko ina a Niger. Sai da na yi tournée na shi gewaye duka garuruwa takwas da ke ga Niger.
To ka san ka ce tournée.
Na nuna mutane shi. Eh, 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 gaskiya.
Yanzu mutane da sun ji tournée kaga ba Hausa ba ne. Eh, watan irin towa kenan.
Eh, eh, tour ana ce tour, eh, eh, towa, okay.
Ko? Eh, iya towa kenan. Eh, yau a dinga zagayawa can wannan state ɗin, eh, duk ka zaga, eh.
Ana zagaya yawa yawa, duk na zagaya Niger kin, kuma duk inda na je an samu karɓuwa sosai sosai. Dan zan bar muku bidiyo ka sosai mutane su gani. Ƙarshe muka je Niamey muka yi babbar wasa wadda aka ga mutane da yawa sun fito. Eh, adadin ma a ƙasar na farin kenan a ga rapper ya yi irin wannan mutanen. Da mutanen ku ne aka san da shi, in sun zo su kaɗai ke zuwa, sai oje 'yan dandalin soyayya su cika wurin.
Gaskiya. Eh, su kaɗai, gaskiya ne sosai ma kuwa.
Sai gashi an ga ɗan ƙasa guda ya zo cikin hip hop kenan, yawa ya tara wasu irin jama'a
Eh, yanzu an fara kuma ya zo ya tara jama'a. Kuma gaskiya ne, dama mutanen mu ne za ka ga daga Najeriya za su shigo ciki su haɗa show a tara mutum 6,000, mutum 7,000, 8,000.
sosai sosai su haɗa shi. Yawa yawa.
Eh, amma ku da in kun tashi sai ga ba ku iya haɗa wannan.
Bai da akwai wuya.
Amma sai gashi Barakina da ya ɓallo ya faso, sai jama'a irin da ya busa wannan tatun nashi sai kowa da kowa ya dira wurin.
Yawa, eh, a zubowa suke. Zubowa suke. Na album kin sai na shiga cikin album kina, sai na shiga cikin na yi mixtape sabuwa wadda nake cikin ta yanzu.
Eh.
Eh, cikin mixtape kin na hido waƙoƙi kamar Zanzana. Bayan Zanzana na yi Dalla Dalla, akwai wata waƙa Dalla Dalla, ita ma na hido ta.
Eh.
Dalla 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 dalla, a gwada musu ganin ta zalla. Shi natural sanka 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 sanka.
Eh, adadin dai wajen waƙa shida na hiddo.
To, yanzu ka san kai dama ka san hip hop, za ku kula a 'yan hip hop in za a yi tsaya a yi bayani a kanta, za ga waƙoƙin hip hop waɗansu saƙonni suke zuwa.
Eh. Mm. Mm.
Za ga wannan yana ba da saƙo a kan kaza.
Mm.
Sai yanzu da muke samun waɗansu canji, za ga waɗansu artist NDT South kenan, za ga su kawai batsa ne ma a nasu.
Mm. Mm. Batsa ne, eh.
Kai naka wani irin saƙo suke ba da?
Eh, ni ina haɗa komi. Ina haɗa komi don ina dabor ina abin da ake ce ma haɗin gaskiya revolution kenan.
Eh.
Ni music ta akwai revolution kaɗan ciki. Akwai kamar ba na ce mata ba batsani, amma akwai kamar wasa ka sa mutane kamar su waƙar da za su sa su yi wasa, su ji daɗi, su yi rawa, su yi murna.
Wasa. Eh. Eh.
Ina kuma waƙoƙi bisa kan irin halin mutane na duniya.
To baka soyayya?
Ina soyayya, ina da waƙoƙin soyayya sosai ma, ina taɓa su.
Dama kuma kai ɗan soyayya ne ai ko?
A ba ƙwarai ba haka nan ba, ba dogon ɗan soyayya ba ne.
Eh, kana nufin watan kai ɗan soyayya ma kaɗan kake yi kenan.
Eh, ba ƙwarai ba, ba dogon ba irin na Titanic ba wancan da.
Eh, to me yasa? Eh, ya.
Eh mana.
Na su Romeo kenan ko ba irin su wannan ba.
Eh, ba irin na su Romeo ba, ba shi ba.
Eh, watan ainihin shi dama aka ce da kai soyayyan Titanic ai babba ne wannan.
Amma eh, a babban ne wannan, top kin ne.
Eh, wanda za su nutse cikin ruwa ma. Ka gane, saboda tsabar soyayya.
Eh, gaskiya gaskiya, saboda tsabar soyayya duk da wannan.
Eh, su sun yadda ma su mutu.
Su mutu cikin soyayya su.
Eh, kai baka yin irin wannan.
Gaskiya irin wannan ta yi ƙari na, tunda a kowane lokaci da kace zaka gwada shi kawai wuya ne zaka sha.
Gaskiya.
Kenan sai ka ɗan tsaya dama dama ka samu wanda ke gane ma, kuna gane ma juna, ba a dogon matsa ma juna.
Eh.
Irin wannan rayuwar tana ta a hankali.
Eh, ka kai ma za ka samu dama, za ka yi aikinka na music ɗinka, za ka yi aikinka na neman kuɗi da waɗansu abubuwa.
Amma in an tashi neman yawa sosai, ba wata doguwar damuwa.
Yau amma aka ce soyayya ce ko tsohon za a zauna ne kawai ta soyayya, me za a ci a cikinta?
A akwai matsala, akwai matsala.
Kaga ai babu wani abu, kai kanka ba za ka iya rubuta wani abu ke da sauransu.
Gaskiya. Baka da lokacin da baka same shi ba gaskiya.
Amma kana sa rai za ka yi aure ai.
A sosai sosai sosai. A yanzu da lokacin aure ya kai, ai a lokacin da za a fara soyayya.
Tunda na san yanzu shekarunka nawa?
Yanzu ni shekara ta 27.
Da bakwai.
Eh.
To ai na ɗauki ma Barakina bai kai 30 ba.
Ah bon?
Allah.
Ana ɗauka cewa kawai irin 22, 23 ɗin.
No, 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 shekara ta 20 a yi mana, yi mana.
A shekara kai 27 har 27
Ai daga farin sun aza kamar abu ne wanda ba zai kawo komi ba, sai a ta sha ma kai ka ba ka rabu da wannan abun ka je kai.
ba zai kawo wuta ba. Eh. Eh.
Amma daga inda kake waya kana ashe wanga wuri a karɓi kaza, sai ka ga magana ta rage.
Eh.
Haka ne wala.
Watan yanzu da ake dan saka musu dan canji suka fara ganin fa cewa ana tafowa an zo selfie ake so hoto da kai, waye za a yi kaza, barakina barakina, sai suka ce yaro je ka aikin ka.
Eh, sai ka ji eh aha eh ana ɗoka ana wani ne eh baraki na eh kaza. Yaro kama jiki ake ci, addu'a kaɗai suke turowa.
Sai ake ta addu'a kawai, ko ba haka ba ne?
Eh, gaskiya gaskiya haka ne.
To wannan daidai ne. To yanzu abin da zan ce shine za mu duba kuma mu gani in shows ɗinka ba da kake zuwa, wannan irin performance da kake zuwa na wannan concert nawa kai?
Haka ne. Eh. Wasan. Eh, na yi concert nawa na kaina, ina jin na yi 11.
Mhm.
Eh, irin kamar kuma a kere ni in hau yanzu shekara 1 da wata 6 da nake ni kaɗai an solo.
Eh. Eh. Eh.
Eh, na yi scène 55 ta shekaran jiya na yi ta 55.
Ok, shekaran jiya watan show da kake zuwa kana performing kayi 55 shekaran jiya ne ma kai na hamsin da biyar Eh, da sauransu kayi perform kuma jama'a sun taru.
Eh, show wanda nake zuwa ina yi duka nan da a Niger na yi 55. Nan Doso ba eh.
Eh, duka kuma an zo to a wannan kuɗin ana baka kuɗin ana tsada ne za ku yi koko a'a waɗansu wanda suka haɗa show ɗin za su ci gaban da za su biya ka?
Sosai sun taru sosai sosai. Eh, da farin da ni nake tsara wasata, amma yanzu na kai wani lokaci wani wuri inda mutane ne ke gayyata ta sai mu shirya.
Mm.
Da yake can ne na fara aka fara sani na da can.
Eh, gaskiya ne, kaga dole jama'a ka za su zo masoyanka.
Ni can ne gidana, ni da Magaram ne gidana a yanzu.
Gas- gaskiya ne.
Kenan sosai mutane suka hito suka zo aka cika stade aka yi babban wasa.
Mm. Gaskiya ne. To yanzu ka san kowane artist zaka ga ko kuma ce dan adam gabaki ɗayan sama dole zaka ga yana da ƙalubale a rayuwa da ya ɗan fuskanta.
Mhm. Eh.
Kai kuma ta ina naka fara tashin yake?
Eh, na farin dai cikin music kin wannan ne, parce que muna da dabarar mun ji wuya sosai sosai na yanda zaka yi ma ka je studio ka yi waƙa.
Mm.
Baka da kuɗin da zai ka taya studio ka yi waƙa, baka da kuɗin da zaka zuwa ka yi video.
Mm.
Kana nan dai cikin ghetto kana rubuta kana ajiya, kuma ga boko, a maimakon boko bai bari ka taɓa kiɗi ne ka taɓa karatu.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kana taɓa kiɗin kana taɓa karatu.
Dama shine babban abu.
Eh, yanzu ana nan ana nan a hankali dai da yake mu ƙasar da muke sosai waƙa ba ta samun taimako.
Eh.
Ita waƙa ba ta samun taimako ko kaɗan.
Gaskiya ne.
Sai dai cikin dai iyaka harkokinka da kake yi ka samu ka gaya ne za ka yi ka ƙera wasu 'yan canji ka yi su.
Eh. Yanzu to kai kana wani aiki ne?
Eh, to ni aiki na dai zaman yin aiki a wata television ta Zinder.
Mm.
Can na yi zama animation, a hankali ina samun 'yan abubuwa suna shigo ni.
Eh. Eh, da shi kake ɗan samu kake ɗan waƙa.
Eh, da shi nake ɗan samu ina ɗan taya da rayuwata.
Eh, ka je ka ɗan yi wancan eh.
Amma ita waƙa sosai ma da na ɗaga ta da na lansa wanga album kin na wani ni kaɗai na ƙarshe da kuɗina na bourse, akwai wasu kuɗi wanda ake ba 'yan jami'a wanda ake ce ma bourse.
Eh. Eh. Eh, na gane.
Wato in wata eh bonus ne wata 3 duk da ya mutu sai ana bani.
Bonus ne wannan. Eh. Eh.
Sai nake ɗan tattarawa.
Ku yanzu a nan a jami'a kuma a nan ana ba ku kuɗi?
Ana ba mu kuɗi.
To ai ku kun ji daɗi ba kenan.
Eh, to ba kowa da kowa ake ba iyaka sai in ka zo da wani irin yanayi na karatu.
Eh, okay, sakamako mai kyau.
Eh, sakamako mai kyau kenan, merci merci yawa ka gane kenan.
Mai kyau irin kana jin irin 3 point ɗin nan, ka gane, 4 point ɗin nan ko? Eh, za a dinga baka wannan kuɗin.
Za a zanke baka wani kuɗin.
So da shi ka dinga tarawa da sauransu.
Na ɗinka tara na fara na yi sauti na farin na yi bidiyo ta farin, sai Allah ya san da ke can France.
Eh. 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 Wanda suke can Faransa su suke gayyata su.
Yawa sai su ce to eh wani muna so wani ya zo ya mana wasa.
Ya zo ya mana wasa. Eh.
Kenan in sun gayyace ka sai ka samu ka tai.
Kai ka taɓa zuwa?
Ni ban taɓa zuwa ba, bana dai ya kamata da in tahi na samu gayyatar tasu, amma kuma sai har mun aje magana da 'yan Doso.
Eh. Mm.
Deja akwai concert su na ce musu za ni zowa.
Saboda kaga akwai wani kuɗi da za ka karɓa a nan.
Yawa wani yawa kenan in na gama wannan na ana iya ɗaga yawa a koma can.
To gwanda ka bari in ka gama wannan suka shiga a jihunka tukun. Eh, sai a ce to bari a koma can ɗin.
Amma can abin da yasa nake nan ga shirya musu so nake ni in je in yi wasa ta kaina a can.
Eh. Gaskiya.
Kenan a ce ni ne na zo na yi wasa ta, ni zan na gayyata su maimakon su su gayyace ni.
Mm. Gaskiya ne. To yanzu kamar misalin kuma to kai wane ne irin in ce irin kamar ana kiran shi role model, madubi wanda kake kallo shi kake kallo kake koyan waɗansu abubuwa a cikin artist ɗin nan?
Haka ne nake son in yi. Mm. Mhm. Mm. A cikin artist na Niger.
Eh.
A cikin artist na Niger ba ni da model parce que ni style kin da na kawo ni na kawo shi a nan Niger.
Eh.
Trap music wannan ni yawa.
Eh, eh, dama wannan shi ne abin da NDT South America suke yi.
Aha, yawa.
Kuna rap kuna makalewa.
Aha, ana link yawa ana.
Kuna rap kuna ɗan makale eh. Kai ma dai wani role model ne na kanka.
Donc voilà na kaina wanda na zo na kawo.
Eh, eh, kai ma wanda kana ganin cewa nan gaba akwai kuma kanka akwai.
Eh.
To yanzu kana da waɗansu yara artist?
Eh, ina da artist sosai wanda nake tare da su akwai, amma har yanzu wanda nake kusa kusa tare da su ba su ida hitowa ba.
Mm. Okay.
Parce que muna nan muna shirya a ƙasa.
Mm.
Da ya kai inda in sun hito su yi irin hitowa ta, tunda ni ban ni son kama artist ka hito sai ka shekare 50 kana ta abin ga ba a san ka ba.
Kawai.
Na fi son in ka yi ka ɗauka, in ba ka ɗauka kenan ka abin ga. Shi yasa yanzu muna nan sosai muna shirya, akwai mutane biyu zuwa uku wanda na yarda da su wanda sun hito za su bani mamaki.
To kana da management?
Ina da management.
Management wanda suke kula da kai?
Ina da equipe babba.
Wannan gayan wanda na gansu a nan fa su wanda?
Eh, duka su cikin 'yan equipe kin ne, duka equipe kin ne.
Okay.
Akwai artist kin guda ma yana nan cikin tare da mu.
Su suke tsara maka abubuwa in za ka je in karɓan abin ne ma su za su tsaya su yi tsada.
Suna tsara abubuwa, eh, muna reunion. Suke gaba suna komi da komi.
Eh, gaskiya ne.
Eh, equipe ce ta duka, yawancin duka 'yan jami'a ne su ma. Kenan mun tsara wata ƙungiyar mu, wata boîte kin mu da ake cewa Musicina, label kin mu ne kenan.
Eh, gaskiya ne.
A hankali muna neman mu girma tare.
To shi to ba da wani za mu dan tafi a dan hutun rabin lokaci masu kallo cikin wani shirin namu kenan da na Hey Hip Hop a tare da Barakina.
Mhm.
Kuna ta jin fa Mubarak Yusuf ko shine asalin sunan.
Yep, eh, asalin suna, eh, Mubarak Yusuf.
Cewa to dan su gane cewa fa Barakina fa ga fa ainihin sunansa fa.
Eh. Mhm.
To wannan kan naka nake son mun dan dawo zaka gaya mutane ya aka yi zama ku zauna gaban da
Eh.
Ma tête, je sais même pas par où commencer. Trop de cons qui m'appellent, je sais même pas lequel décocher. C'est toi, on prend une levrette, c'est à nous, tu prends de la tête. Tu seras pas dans la compète, même si tu nous fais des courbettes. Ya, c'est dopamine. Sai ku ci gaba da kallon Arewa 24 tare da Mr. Nomis D.
Duk da wannan gobe na san zagi na zakuyi in baiwa ta ta kubce ko in waƙa ta ba.
To ma Barakina, yanzu mun je mun dawo. Dama na ce in mun je mun dawo zan tambaye ka shi wannan kan ya aka yi zama haka to.
Eh. Eh, to shi wannan kan yana jin askin da aka yi sani ne a Najeriya wannan.
Wannan?
Mu nan ƙasar tamu yara duk sun yi shi wanga askin.
Wannan shi aka fi yin sa.
Shi aka yi kuma ina jin
Ya kuke mai da shi? Kuna saka mashi wani abu ne ku dinga lelayawa?
eh, ni ina ɗan kula da shi, akwai abubuwan da nake sa mishi in kula da shi, wani mai da sauransu don ya samu ya murɗe yayi kyau.
Eh, hai eh, dan ya kai haka da sauransu.
Amma da ya kai wani lokaci yanzu na ɗan kwambi ban da sa mishi komi.
To ya kake in kana son zuwa Najeriya?
Sosai sosai sosai, ina da program kin ma.
Okay.
Ina da program kin sosai, ina so in je in leƙa 'yan can.
Eh.
Tunda na ga kamar music tana ta yi kusa da ta can sosai.
Eh.
Ina so in je in ga, ina samun wasiƙa sosai bisa Instagram.
Eh.
Ina so in je in ga ya ne can karɓuwar take.
Eh, don ka ga yaya abin yake kuma ya kamata.
Eh, yaya ne abin yake.
Eh, kai ma ka je kalle ka kaɗan yi performance kuma ɗan wani videos ma dai yanzu ka ɗan yi wani abu don mun sha magana da kai kana gaya mace kana son ka zo za mu je a samu a yi video haka da sauransu.
Yauwa, da wasu videos masu kyau, eh. Eh, sosai ba. A yi video babba can a samu a sadu da mutane.
Yawwa, to yanzu za mu ɗan leƙa ne, akwai abin da ake cewa taga, za mu ɗan cikin window kenan ko za mu ɗan leƙa cikin anguwa, amma yau anguwar da za mu leƙa cikin anguwa cikin garin ku ne a nan cikin ko a cikin wata unguwa nan a Nijar.
Mhm. Eh, eh. Eh. Aha. Okay.
Za mu leƙa mu gani Dosa kenan, mu gani wane ne a cikin nan wanda za mu je mu gani a taga.
Mhm.
So masu kallo ku zauna inda za mu je mu kalli taga mu je mu dawo.
Ba matsala.
From the street, Taga. From the street, Taga. From the street, Taga. From the street.
Hip Hop Taga.
Sunana Adam Sidoso da abokan aikina a nan ƙasar Nijar a cikin shirin Taga.
From the street, Chaga. From the street, Chaga.
Nema ga Allah mai halitta dai yayyo ni dan in bauta, yau ina ta waƙa. Wataran batsa, wataran zagi, wataran.
Da kuma windon ya sake rufewa, mun je mun leƙa mun ga wani artist.
Eh. Aha.
Wannan ban san irin wani style ne ba nashi, amma gashi na sunan shi Adamsi. Ya faɗi, ka gane, kamar sa da me yasa da abin da yake yi.
Adams, eh.
To me zaka ce da irin waɗannan wanda suke tasowa?
Wato wannan nan kasa a nan Niger music modern Nigerian ake ce musu.
Okay.
Kaman wani style ne irin mai haɗa gargajiya da modern gaba ɗaya kenan da zamani, yawa, da gargajiya da zamani.
Eh. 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 Watan da gargajiya da kuma zamani. Eh. Mm.
Music ce wadda kuma mutane suna son ta sosai nan ga deja mutane sun san ta, suna sauraron ta sosai.
Mm. Eh.
Yake su Adamson da kake gani wannan group kin su group ne wanda ya yi suna ƙwarai.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Da mutane suna sauraron shi.
Amma dai ba su kai matsayin da za su fara bidiyo ba ne.
Amma ba su kai ba yawa, ba su kai ba doga matsayi
Eh, da sauran shi sa yanzu a taga suka ce bar su ma a leƙa tagan a gansu.
a leƙa taga a gansu. Amma sosai akwai abin da nan ake ce ma avenir kenan, kamar nan da lokaci kaɗan kana ganin kamar sosai waƙar su zata karɓuwa grave a saurare ta ko ina.
Eh. Eh. Eh, su ma. Eh, su ma za su yi abin nan. Gaskiya. To yanzu me zaka ce da masoyanka da suke Najeriya da suke duniya gaba ki wanda suka saba kallon Arewa 24?
Masoyana antuka duka faɗin duniya suna rubuta mini sosai.
Mm.
Ina jin daɗin kuma wasiƙunsu da nake samu.
Mm.
Ina so in ce musu surtu na wajen Najeriya su jire ni nan da lokaci kaɗan zani, in lokaci yayi zani duro a Najeriya in samu cikin artisoshi system suna da manyan artisoshi masu rap, wato classic, kaga su Morel, za mu zuwa sosai mu sadu da su.
Mm. Mm. Eh, in lokaci yayi kai ma zaka duro. Mm. Gaskiya ne. Eh. Eh.
Naga abubuwan suna birge ni.
Gaskiya. To ka san akwai lokacin da ka taɓa min magana a ƙarshe zance da kake cewa da ni Nomis da can fa ina nan wurin na cikin waɗannan abubuwan, jama'a ba su gane ni ba, amma da aka ɗora waƙan ka a cikin top 10 ɗin nan, Allah ya isa, sai Nijar ɗin ma suka fahimci ka, sai Nijar ɗin ma suka san ka, sai ko ina kowa ya san ka.
Ya ɗauka ba, eh.
To ya kake kallon a shi gidan TV na Arewa da kuma shirin top 10, abin da ya maka yi?
Arewa Arewa babbar TV ce.
Eh.
Babbar TV ce dan sosai ma nan a Niger mutane da yawa suna kallon ta.
Mm.
Kenan sai dai in ce musu su ƙara ba mu ƙarfin goyon bayan da suke ba mu, tunda mu ba mun iya biyan media ba.
Mm.
Kenan sai dai su ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da suke ba mu sosai, saboda su yanzu akwai mawaƙi na Niger wanda a Najeriya ma an san shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mhm. Mm. Gaskiya ne.
Kenan sai dai a duniya duka ta ɗauka. Kenan sai dai mu ce mu musu dogo godiya.
Mm. Gaskiya. To a nan dai watan dai muka zo ƙarshen a wannan a ɓangaren kenan na cikin shirin H Hip Hop.
Allah ya bar mu tare.
Yanzu kuma inda za mu tafi a mu je mu kalli abin da ake cewa ɗan tsokaci. To ku zo na gaban talabijin fa, inda nan wani ɓangaren ya ƙare, kuma za mu je mu ga kuma abin da Ricky Ultra ya ta da mana a cikin wannan ɓangaren na ɗan tsokaci. Ku zauna gaban talabijin. No Miss G, aka the House of Rapper, aka the House of Hip Hop Ambassador, aka kai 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 kai.
Eh, kai kai.
Dan tsokaci.
Dan tsokaci. Dan tsokaci. Dan tsokaci. Dan tsokaci.
Yanzu kuma za mu kawo muku rahotanni da sauran abubuwan da suka shafi mawaƙa daga nan gida har izuwa ƙasashen waje. Ku biyo mu a cikin wannan fili na ɗan tsokaci.
Dan tsokaci.
Ga sababbin waƙoƙin da ke tashe a duniyar mawaƙa a nan gida Najeriya. B. Mary Aboki da waƙar Mele.
Me sunana, me aiki na.
Ricky Ultra da waƙar Nagari.
Wai ni ne na gari, wai Ricky Ultra ya shigo gari.
Morel da waƙarsa mai taken Television Kowa. BOC Madaki da waƙarsa Sadaka.
When you're on the ground, all you do is sadaka. Yin aiki a kyauta, sadaka.
Classic da waƙar Gargajiya.
Ga kalangu da 'yan mata an haɗa. Ga guda da ganga a rangwada.
Dan tsokaci. Dan tsokaci.
Tsohon jarumin mawaƙin hip hop na ƙasar Amurka Ice Cube ya ƙara jaddada bayanin furucin da ya yi dangane da maganar da ya yi a kan mawaƙin da yake fice a halin yanzu, wato Drake. A wani tattaunawar da aka yi da shi a wani shiri, tsohon attajirin mawaƙin ya ce duk wani mawaƙi yana da wa'adi na shekaru a cikin harkar waƙa wanda zai samu damar shanawa. Bayan haka kuwa yayinsa dole ne ya wuce, domin abu ne wanda ya saba gani yana faruwa da mawaƙa da dama. Ba wai maganar da na yi ya shafi Drake ba ne kaɗai, a cewarsa. Wannan ra'ayina ne game da harkar waƙa. Yawanci mawaƙi kan yi tashe daga shekaru 3 watakila zuwa 5 kafin masana'antar ta fara neman wani sabon abu. Haka na ga yake faruwa domin ya faru da ni. Bayan tashen shi mawaƙin, ya zama dole shi mawaƙin ya samu inda zai dawwama a cikin harkar. Kar dai ka sake ka durkushe ga baki ɗaya a cikin harkar. Kai dai ka samu wani wuri ka fake, ka ci gaba da sarrafa waƙoƙi, ka ci gaba da tara masoya. Wannan shine jawabin bincike na, ba wai suka ne ga Drake ba. Da suka tambaye shi ko waye yake tashe a halin yanzu, sai ya yi murmushi ya ce, ban sani ba domin wannan baya gabana. Abin da na fi damuwa da shi shine wai shin yaya salon waƙar mawaƙin yake? Idan waƙar na da ma'ana kuma ya haɗu, dole na so shi. Idan babu wani ma'ana, tabbas ba zan so shi ba. Saboda haka idan mawaƙi na waƙoƙi masu ma'ana, a ra'ayina kai babban mawaƙi ne. Idan kuwa waƙoƙinka ba su da ma'ana, tabbas ba ka layina.
Dan tsokaci. Dan tsokaci. Dan tsokaci.
Ga sababbin waƙoƙin da ke tashe a duniyar mawaƙa a nan gida Najeriya. Diesel da Korede Bello da waƙarsa mai taken Aisha.
Your body, Aisha, Aisha.
Aisha, wallahi Aisha. I go take you around the world, oh, LA to Medina.
DJ AB da waƙar Babban Yaya.
Babban yaya, babban yaya, babban yaya, babban yaya, babban yaya.
Raven da waƙar Ƙauna.
Baby ina ƙaunanki, baby ina sanki, baby ina ƙaunanki.
ABK da waƙar Mai.
My, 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 my. See they used to call me my, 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 my. Fresh boy ɗan guy.
Lyrical Dr. Smith da waƙarsa mai taken Ina Son Ki.
Yarinya, ki bani zuciyarki, na rantse da Allah ne zan biya dukiyarki, zan biya sadaki, zan kasa shi daki daki yadda fuskan ke ke wulga kamar fitar lantarki, ina son ki.
Ku kasance tare da mu a wani makon don jin wani sabon labari a cikin shirin Ɗan Tsokaci. Sunana El Yakub Ismail Ibrahim, wanda aka fi sani da Ricky Ultra, ke cewa mu haɗu a wani makon.
Dan tsokaci.
Ɗan tsokaci.
Ana barazana da kuɗin ƙasa, kane kane da kuɗin ƙasa, cunkusuma daga can ƙasa na ce.
Wato a nan muka kawo ƙarshen wato wannan shirin namu kenan dai na Hip Hop, inda muka je muka ga ainihin artist ɗinmu na wannan satin, watan Barakina. Sannan kuma muka je muka ɗan leƙa ainihin abin da muke cewa taga, nan ma kuga wani na cikin taga muka sa Adamsi a cikin Dusu dai a nan kuma. Sannan aka je ɗan tsokaci aka baku labarukan abin da suka dinka faruwa watan a cikin masana'anta ta waƙoƙi. Sa mukan cewa daga nan gida har zuwa duniya gaba ki da za a ci gaba da kawo muku watan ɗan labarai. Sai kuma ce a sati na gaba inda za mu sake haɗiya da ku cikin wani sabon shirin. Sunana Amina Abu Umar, aka Nomis J, aka the House Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador, aka kai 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 kai.
Ok, ina so in ce sosai kuma da masoyana masu bina, in kama suna tambayoyin da suke so su min ko suna so su yi, ban san ba, magana da ni ko akwai, masu so Su je Instagram kina su rubuta Barakina Sarki Niger.
Su je Instagram ɗinka.
Kenan Barakina Sarki Niger. Bisa Facebook kuma Barakina Official, kenan Barakina Official. Sosai za su samu na yake sun aiko mana wasu kansu.
Commerçant kuka suke suna kukan badala, likitocin kuka suke suna kukan babiya haba ba daidai ba ne. Gamu da man feta ƙwarai hal da zinariya sarai, amma yunwa tana tawai na ce ba daidai ba ne. Kai ga tsadar rayuwa.